An faɗi munafukai, an faɗi makomansu, an faɗi kafirai, an faɗi makomansu. Kuma sai yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tikali ya tafi zuwa ga ambatan muminai kamilai da siffofinsu. An siffata muminai a wannan wuri da siffofi guda takwas, wanda kowace siffa ɗaya tana ba da martaba maɗaukaki. Cikin siffofin nan takwas shine na farko aka ce wa ibadu Rahman, siffa na farko alladhina yamshuna alal ardi hauna. Kaga siffa ta ɗaya kenan cikin takwas. Za ka da mujahiduna kanu salama, shine siffa ta biyu. Insha Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim, siffa ta uku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar yana daga cikin siffan mutanen kirki mu'minai, za su kwana sujjadan wa qiyaman, suna sujada suna tsayuwa ga ubangijinsu. Shi ma siffa ne irin na ibadu Rahman. Ibadu Rahman walladhina yaquluna rabbana sarif anna azaba jahannama. Ko da yaushe za ka ji suna roƙon Allah cewa Ubangiji ka juyar da azaban wutar jahannama ga barin inna azaba ha, domin azabar wutar jahannama kana garama, azaba ne mai lizimci. Idan mutum ya shiga jahannama ba fita, kuma azaban bai rabuwa da shi. Ina za al mustaqarran wa muqama. Ita jahannama makomanta yayi muni da gurin zamanta. Har yanzu sai ya ƙara ci gaba da cewa wallazina idza anfaqu, shine siffa na biyar, wanda in suka ciyar ala iyalihim, in suka ci da iyalansu abinci ko suka ba da wata kyauta ga waninsu, lokacin da za su ciyar a gidansu lan yi surau, ba za su ɗauki abincin su ce ma iyalinsu gashi nan sai yadda kuka yi ba. Dan ka ce wa mace gashi nan sai yadda kuka yi, to za ku ga yadda za a yi. Me za a yi ne? To mun ba ga nan da baki abin da kuka za ku yi ku yi, za a ga yadda za a yi. Kai ma za a yi da kai. Ka miƙa wa mata wasu yadda suka yi. Wannan ba gwanin ta ba. Amma walam ya katu, kuma ba za su yi wa iyalinsu koro ba, ya zama ga wadata amma ba a kushe, shi ma kuma ba daidai ba ne. Kada ka saka musu sai yadda suka yi, kada kuma ka takura su. Wa kana baina zalika qawama, suna nan tsakanin barna da koro, suna tsakiya. Ma'ana za su ba da abin da za a ci daidai da yadda zai wadata, ba yadda za a yi cikin banza ba. Wala yazanu, ba sa zina. Waɗannan duka cikin sufofin ibadu Rahman ne. In dai mutum bawan Allah ne yana cikin ibadu Rahman, ba zai salwantar da ran wani mai rai ba, ba zai taɓa yarda wani rai ya salwanta a dalilinsa ba. Kuma in dai mutum yana cikin ibadu Rahman, za a la ya zanu, bawan Allah baya zina. Waɗannan sufofi, wannan shi ne ƙarke na takwas. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan, wato wanda ya aikata barna cikin ciyarwa, ko ya aikata koro, ko ya bauta wani Ubangiji tare da wani, ko kuma ya kashe numfashi ba tare da dalili ba, ko ya yi zina, yalka asama, zai gamu da hukuma na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba amna wal azab, zai rubanya azaba gare shi yawmal qiyamah, ranar alkiyama. In ya shiga mai kisan rai ba da dalili ba, mai aikata zina, waɗannan idan suka mutu ba su tuba ba, in suka shiga wuta, waɗannan za a rubanya, za a wayi kula da biya, za su dawwama a ciki, kuma za su dawwama muhana cikin wulakanci. Ila man taba wa amana da saliya, sai wanda ya tuba ya aikata aiki na gari. Wa ulaika yubaddilu sayyi'ati hasana, Ubangiji zai canza munanan ayyukan su koma kyawawa. Ila yarta lahira. Wa qala Allahu ghafuran, Allah mai yawan gafara ne, Allah kai mana gafara.
Amin.
Rahiman, Allah mai jin kai ne, Allah ka ji kanmu.
Amin.
Allah ka ji kan wanda suka gabace mu, mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Bayan Allah, walazina la yashhaduna zura, su ne wanda ba sa shaidar zur, wato abin da suka sani na gaskiya suka tsaya su faɗa, ko da ko akan babansu ko mahaifinsu ne bai daidai ba, za su ce bai daidai ba. Ko da wani abokinsu ne na yau da kullum bai daidai ba, za su ce bai daidai ba. Ko ɗansu ne bai daidai ba, za su ce bai daidai ba, ko da ko matansu ne. Saboda haka bawan Allah baya shaidan ƙarya don ya kare wani don kusanci ko don wani abin duniya da za a bashi. Wai za mu rubin lahu, idan suka wuce gurin da ake zantuttuka na wargi ko wasan banza, abubuwan da ba daidai ba na kalam, marru kirama, za su wuce suna kau da kai ɓaran gaske. Saboda haka wanda ake ce ma bawan Allah, waɗannan sufofin bayan Allah ne, ba sa zama gurin da za a yi ta cacan baki ana musu, ba sa zama gurin da za a yi ta kaɗe-kaɗe ana wasannin banza, ba sa zama gurin da ake saɓon Allah. In ma suka zo wucewa gurin da akwai irin waɗannan abubuwan, marru za ka ga sun wuce kiraman suna masu kau da kai farin gaske, ma'ana suna ƙasƙantar da kansu, ba za su kai kansu gurin irin waɗannan ayyukan ba. Walazina idza zukiru, bayan Allah su ne wanda in suka ji ana wa'azi to ba zama, za su yi maza su je su zauna gun da wa'azi domin su ji menene Allah yake so su yi, su yi gwargwadon yadda za su iya, menene ba Allah ba ya so su bari. To shi wani abun ma da yake sa ya guji wajen wa'azi bai je ba balle dan ya san in ya je zai ji irin aikin da yake yi an ce ya bari, to daga nan zai guji gurin, ba zai ƙara zuwa ba dan tsoron irin ayyukansa. Kowane irin aiki kake, ko da kana aikin da ba daidai ba, ka je wajen wa'azi. In Allah ya taimake ka ko baka bari duba, za ka rage wani abu daga ciki. Saboda bayan Allah su ne iza zikiru, in suka je wajen wa'azi, waqizu bi ayati rabbihim, da ayoyin alqur'ani, lam yakiru alaiha summan wa umiya, ba za su dukar da kai su ji su ƙiji, su gani su ƙi gani ba. A'a, za su dukar da kai su ji su ji, su gani su gani, ma'ana su yi aiki da abin da suka ji, su yi aiki da abin da suka gani. Barkaru sami'ina nazirina muttafi'ina, za su dukar da kai suna ji suna gani suna amfani da shi. Bayan Allah su ne wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, kullum suna addu'a, Allah ka ba mu daga cikin azwajina matayenmu, wa zuriyatina da iyalanmu, bi jam'i wal ifradi qurrata ayun, ka ba mu sanyin ido. Kullum bawan Allah yana addu'a, Allah ka bani mata na gari, Allah ka bani ɗa na gari, Allah ka bani abokan zama na gari. Waje Allah lil muttaqina imama, ka sanya mu ne shugabanni jagorori na tsoron Allah. Ulaika yajzauna gurbata, wannan su ne ake saka musu algurbata, wato rufi, za a ba su wata aljanna mai rufi. In kana neman bene, cikakken bene aftiya, cikakken aftiya, to dan uwa ka zo ka nemi lahira. Lahira ne ake da bene wanda baya rushewa. Amma a duniya ko a Saudiya an samu shekarar da benaye ne masu hawa 60-60, amma lokaci ɗaya kawai suka rushe, wai sun gaji, lokacin su ya wuce. A nan Najeriya kuwa ko baran nan da baran can a Legas bene ya rushe, wai gurin da aka ɗora ginin ba a ɗora shi yadda ya kamata ba. Ai ginin an yi shi ba lokacin, kuma gini na wannan duniyar ko a ina, idan shi mai ginin, babban jagoran ginin zai gaya maka wannan ginin ya gina shi ne zuwa lokaci kaza zai iya rushewa. Amma dan uwa ka je aljanna ka ga wanda su muttaquna ila rahmani mene wanda ka ga yadda za a hau bene, benen da in aka gina shi ba wani date, an gina shi ne kalidi na fiya ina abada, har abada in aka shiga ba zai rushe ba.
Za a ba duk masu tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ba duk mun isa ba. Ad-darajatul ulya fi jannati ma sabaru ala da'atillah, saboda haƙuri da suka yi wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yalqawna fiha, za su gamu ciki tahiyyatan da gaisuwa wa salama da aminci. Aljanna kullum abin da ake gamuwa da shi salamun salam, aminci aminci, mun kuɓuta gabarin dukkan damuwa da tashin hankali. Don ranar da ka shiga aljanna ka rabu da bakin ciki, ka rabu da tashin hankali, ka rabu da talauci, ka rabu da duk abin da yake tada hankali, ba za ka ƙara haɗuwa da shi ba. Allah ka ba mu aljanna. Khalidina fiha, makaddara zama ciki, hasunat mustaqarra, gurin zama yayi kyau, wa muqama da muqami daraja maɗaukaki. Dan uwa, mu tsaya mu tuba wa Allah, bi istighfari, bi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati, bi la ilaha illallah, bi karatun alqur'ani, bi na bilbili, mu aikata farillai abin da aka dora mana dan mu samu wannan gurin zaman wanda za a ce hasanat mustaqarra wa muqama, gurin tabbata da gurin zama yayi kyau. Kul ga ya musu ya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Makka ya Rasulullahi, ga ya mutanen Makka, ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a. Wannan an ce a gaya ma mutanen Makka, amma kamar an ce a gaya mana ne gaba ɗaya jama'a musulmi. Wallahi mu ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta bai halicce mu dan yana da wata buƙata da mu wajen mu. Ba ruwan Allah da kai, kai ke da ruwan Allah da kai. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ka, ya tsara maka kariyar da zai baka, ya tsara maka yadda za ka rayu, ya tsara maka abubuwan ci da abubuwan sha da lafiyarka, ba ɗaya da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ci. Ba wani rana wanda za a ce da Allah yana baka litar ruwa 100 ne a wuni, amma yanzu saboda wani dalili an cire subsidy, yanzu kam a maimakon lita 100 na ruwa za a baka lita 75 ne, an zare subsidy. Ko za a cire subsidy? Allah ba zai cire mana wani subsidy ba. Duk iyaka muna na da muke yi, ba ruwan Allah, ba zai kalle mu ba. Dan yana ba mu ci ne da sha ba dan ayyukan da muke yi gare shi ba. Yana ba mu ci ne da sha dan ya isa a matsayin shi na isasshe wanda ya yi. Ba abin da za a tauye maka. Kafiri da baya komai bai kalmar shahada, Allah ba zai taɓa rage mishi ko loma ɗaya ba. Allah ba zai tauye mishi ko dala ɗaya ba, ko naira ɗaya Allah ba zai tauye maka ba. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba bawa zai ci gaba da bashi. Amma fa in kana son kuma ku kulla alaka da kai da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama Allah na kula da kai, kai ma kana kula da Allah, to akwai hanya guda ɗaya wanda kullum Allah yake son bawa a kanta. In dai kana kan tafsir, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kula da kai, shine addu'a. Addu'a sai gul mu'min. Kila da na faɗi wannan, kowannen mu zai ce ba addu'a amfani na ne, gaskiya ne. Dama ba wani abu da za ka yi wanda zai amfani Allah. So da haka a cikin mu nan a yanzu yadda muke taron nan, duk wanda ya fi mu nacewa da roƙon Allah, to Allah ya fi kula da shi. Wala Allah ya fi kallon mutum mai naciya, mai yawan roƙonsa, mai yawan neman ni'imomi, mai yawan neman gafara, mai yawan neman a yafe masa. To Allah ya fi kula da wannan abu, ya fi kula da wannan bawa. Shi ne Allah ya ce kul ya musu ya Rasulullah, ma ya abu bikum rabbi laula du'a. Allah ba zai kalle ku ba ba don addu'a ba, ba don addu'a ba Allah ba zai kalle ku ba. Ashe kenan yawan addu'o'i da muke shine yawan kulan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi da mu. Ashe yan uwa, wannan bala'o'in da muke ciki, waɗannan damuwoyi da waɗannan tashi hankali iri-iri da muke ciki, ba abin da za mu yi ya kawo mana sauƙi sai addu'a. Kar ka ce ka roki Allah, ka roki Allah shiru. A to ko shirun ne daga nan. Ai ba shiru a roƙon Allah. In ka roƙa ka ƙara, in ka roƙa ka ƙara, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da kake roƙonsa, a lokacin kake zama bawansa na kusa. Iya fi shi daidi bai ka shi dan yayi. Fa kaifa ya abu bikum, yaya Allah zai kula da ku? Wa qad kazzabtu rusula, kun ƙaryata manzanni, kun ƙaryata alqur'ani. To kaga ya Allah ba zai kula da mai ƙaryata alqur'ani. Kuna zagin waliyai, kuna zagin bayin Allah, yaushe Allah zai kalle ku? Ba zai kalle ku ba.
Fa sawfa yakunu al'azabu lizama. Mutanen da ba sa addu'a, daga sannu addu'a ta azaba zai zama malizumci gare su. Wallahi duk gwamnati, ko da gwamnatoci ne, duk gwamnatin da ta fi mai da hankali wajen addu'a, to Ubangiji ya fi kula da ita. Gwamnatin da ta fi kula da addu'a, to Ubangiji ya fi kula da ita. Mai mulkin da ya fi kulawa da addu'a, to Ubangiji ya fi kula da shi. Mulazimar lakum billahi ta'ala ba da ma yahillu bikum fid dunya. In kuka bar addu'a, to daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai lizumtar muku da tashin hankali da damuwa a duniya. To kuma sai an je lahira, kuma nan ne za ga azaba ya lizumce ka, Allah ya kiyaye. Faƙutula yawmal Badar, aka kashe su ranar Badar, aka kashe 70, aka kamo 70 a riba ganima. Da za ta da ma kabala na mu je Shu'ara.
سورة الشعراء مكية وهي 126 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Suratul Shu'ara, an ambaci wannan sura da cewa suran mawaƙa. Makkiya, illa wa shu'ara yatbuhum al-ghawun wa julud iblis ajma'u. Su ne kawai ba su daga cikin makiya, suna daga cikin madaniya. La kira fa madaniya wa hiya mi'atun wa sab'un wa ishiruna aya. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura allati zikira fi shu'ara sumiyat bi ismi ba'dha, an ambace da sunan sashin ta alal ada wa qarwara da fi fadl dawasi kin faralar dasemi hadisin. Akwai hadisai da yawa wanda suka zo da falalan wannan dasemi ɗin nan. Mina cikin hadisin ba wa da anu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo daga manzo Allah, annahu qala, annabi ya ce, inna Allah dani sabu tuwal, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani sabu tuwal, ma'ana dogaye guda bakwai makanin Taurat. Wato an ba mu wato waɗansu dogayen surori guda bakwai suna daidai da attaura. Wa ɗani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗani alif lam mim sad, alif lam mim sad, an ba ni su makanin Injil, su kuma an ba ni su bigirin injila. Wa ɗani ɗawasim, an ba ni ɗasemi makanin zubura, bigirin zubura. Wa fadalani bil hawami, kuma aka fifita da hemi wa mufassali da mufassal mufassal. Ma karani nabi sallallahu alaihi wasallam wala ba wani annabi wanda kafin ni wanda aka bashi irin waɗannan a hemim ɗin nan, ba wanda aka bashi kafin zuwa nan. Da sai mim, Allah lam bi muradi bi zalika, Allah shi ya san nufin da da sai mim. Tilka ayatul hadhihi ayat, wannan ayatul kitabu, ayatul littafi alqur'ani, ilafatu bi ma'ana bil mubin, daga Ubangiji, daga littafi mai yawan bayani, mai zura laki min albadi, wanda yake bayyanar da gaskiya akan barna, ya bayyanar da barna a gane ta ko a bari. La'allaka ya Muhammad, la'allaka baqi'un nafsaka, kaman ka halakar da kanka. Qatil ya gamma in adala Allah ya kunu mu'minin, dan ba su imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zo ya karanta Qur'ani, ya ga kafirai sun ki karɓa, tsarin mutanen Makka ga ƴan uwansa ga dai, amma ya iyaka yi sun ki karɓa. Manzon Allah sai ya koma yana baƙin ciki da damuwa, kamar ya halakar da kai, sai ya ji kamar ran shi ya fita saboda ba su imani ba. Wala Allah la lil ishfa, da Allah ɗin nan saboda tausayi, ashfaqa aliya bi takfifi ma'adil gam. Allah ya ce ka sauƙaƙa maka kanka wannan bakin ciki, eh, ka yi haƙuri. Wanda duk muka so shi da rama zai imani, wanda ba mu so shi da rama ba a haka zai kare. Allah ka so mu da rama. Allah, abin da zai zan mun kaucewa hanyar daidai, Allah ka raba mu da shi. Allah ka kawar da mu, ka bar mu hanya daidai.
Alfarmar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna sha'anu nazula alaihim min sama, da za mu so sai mu saukar musu ayar da suke nufi daga sama. Fazallat anakum la qari'in. Ubangiji ya ce da zan ga dama sai in kawo musu abin da in sun gani kowa zai imani. Amma ba haka nake so ba, ina son imani ya zo ne a gwargwadon ƙarfin imaninka. Ka yadda ne ba wai dan an baka wani abu ba. Ka ƙi yadda da ɓarna ba dan wai mun baka wani abu ba. Imanin ya zama imani. Yanzu Allah, jama'a musulmi, a ce yanzu a masallacin garin nan duk ranar Juma'a duk wanda ya zo a farko ya fara shiga masallaci 100,000, wanda ya biyo bayan shi 90,000, wanda ya biyo bayan wancan 80,000, wanda ya biyo bayan wancan 70,000, wanda ya biyo bayan ɗayan 60,000, wanda ya biyo bayan ɗayan 50,000, wanda ya zo a bayan shi 40,000, wanda ya zo a bayan wancan dubu nawa? 30,000, wanda ya zo a bayan wancan nawa?
20,000.
20,000, wanda ya zo a bayan wancan 10,000. To sai kuma a ce to yanzu za mu sauke wanda ya zo daga masu 10,000, to yanzu wanda ya zo farko 9,000, wanda ya zo 8,000, har a kai 1,000. Sai kuma a canza, wanda ya zo za a ba shi ₦9 ko ƙasa ƙasa. Don Allah duk gurin nan a ƴan nawa nawa za mu zo? 100,000 ko? Ba kowa zai zo ya zama shi ne ɗan 100,000. To kuma wallahi misalin ya wuce haka. Saboda duk wanda ya zo masallacin Juma'a da farko, mala'ika ne wallahi tallahi da alƙalami da takarda a hannun shi zai ci wani ɗan wane ya zo number one har a je na ƙarshe. Idan liman ya zo ya fara huɗuba, to daga nan shi kuma mala'iku zai su tarkace takardun su. Kaga idan kullum ranar Juma'a ba ka zuwa sai an tsaye da sallah, ba za ka shiga cikin wancan list ɗin ba. Yana ce kullum ranar Juma'a baka cikin yan 100,000, baka cikin yan ₦10. Ba za ka so ba, ko miliyan nawa kake da shi, ko tiriliyan nawa kake da shi, za ka so a ce ka samu ƙari. Don ɗan adam yana gudun abin da zai zama ba ƙari ba a cikin dukiyarsa, ko nawa yake da shi, ko nawa yake da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da za mu magana ma sai mu saukar da a wata aya fa zallata na qul la kari'i, wanda wuya yanzu za ta karkata zuwa ga bani bayuminu da su imani. Wala ma wasafat alaqa bil qulu'i alladhi huwa arbabiha fi sifatin min jumlatiha wa ma yati min zikr. Wani wazi bai zo ba min Rahman daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala mudasin, wanda aka fare shi ko aka kirkire shi, illa kanu ana mu'ridin, sai suna bijirewa. Don abin da ba wai dan adam ya ga zahirin abu ba ne, bijirewa yi, bijirewa zai. Ai duk masallacin da aka ce za a haka, ko a Madina yake, aka ce wanda ya zo na farko 100,000, wallahi sai an kusa mutuwa a gurin. Babu shakka sai an kusa a mutu. Domin tun safe wani ma nan gari zai waye ya sa layi, ya sa layi. Wallahi ko uban shi ne zo daga bayan ce ka baba an fasa ka'ida ba. Ba zai ce baba to zo nan ba, ni in fita in koma can yan ₦10, zai yadda? Zai ce wallahi baba an sa ka'ida, irin wannan abun fa da ake wallahi ba daidai ba ne. Kaga yana gab da ya ce baba ubanka ya ci kwai. To saboda baba ya zo zai bata mar layi, saboda zai samu 100,000 yau, rana ita yau ma zai samu 100,000 rana ko. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba magana rana ita yau rana ita yau ba ne. A in ka fara zuwa a masallacin garin gidan anguwan kuma, in ka fara shiga ladan da ake baka wallahi daban ne. In ka zo daga baya abin da kake samu daban ne. To da ka yi wa musulmi mu mai da hankali zuwa ga wannan tsari na addinin musulunci, wanda duk abin da aka faɗawa Annabi Muhammad ya zo ya gaya mana, wallahi ba za a samu canji ba. Ba sayati an ba Umar kanu bi yastazi'una, labarin abin da suke izgili zai zo musu. Alam yarau, wai ba ku gani?
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين
Awalam yarau, wai bayan Allah ba sa gani ne, ilal ardi, ka kalli ƙasa ma, kan ambatna fiya, kamar yadda muka tsirar ciki, min kulli zaujin karim, dukkan iri mai kyau. Ka duba yanzu ko ina a bushe, a bushe, ko ina iska na ɗiba. In ka je gonanka, in ma dai wani dalili ya kai ka, ba za ka kalle ta ka ƙara kallo ba, don babu abin da za ka kalla. Amma yanzu nan ka ba da watanni kaɗan, za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa. Don Allah, kafin Allah Tabaraka wa ta'ala an buga ruruwa ne aka haɗa kuɗi kuɗi da za a kai ma Allah. Ko da kuɗin famfo, a ce injin da zai saukar da ruwan za a yi mishi famfo, sannan a saukar da ruwa a jika gonakinmu, sannan za a biyo mu gida gida, kowa zai ba da kaza kaza, za mu bayar ko za mu bayar? Da gudu za mu bayar. A ina gaba za a bayar ko? Misali a ce kowa a gonan shi zai ba da 1000 ɗaya, za a haɗa a sai mai, wanda wannan man shi ne za a yi famfo ruwa ya sauko daga sama. Za mu bayar ko ba za mu bayar ba? Za mu bayar. 1000 ba wani abu ba ne, amma ba a ce ana neman 1000 ɗin ba, ba a ce ma ana neman komai ba, ba ma wanda aka ce masa za a yi. Nan take Allah Tabaraka wa ta'ala nan gaba kaɗan zai saukar da ruwa. Tabbas zai saukar ko ba zai saukar ba? Ko muna nan ko ba ma nan za a saukar mu waɗansu mu. Ya yiwu dukkan mun nan mu ga saukar da ruwan, ya yiwu dukkan mun nan ya zama ba ma nan. To Allah bai iko haka. To da ka yan waɗannan abubuwan dole ne mu natsu mu kalli yadda abubuwan suke tafiya. To min kulli zaujin karim, idan aka saukar da ruwa kuma babu daɗewa za ku tsaya ku kalli kowane gona ta fitar da tsiro, kuma kowane tsiro abun kallo, abun sha'awa, abu mai daɗi, abun sha'awa, abun gani, abun ji, cewa lallai wannan tsiron ya kai tsiro ne karim mai kyau. Mai gona ya je ya kalla, ya ji daɗi, ya cire hula, ya shafa kai, komai ya yi, abu ya yi. Amma kuma duk da kyan wannan tsiron, don Allah ɗan uwa, ba za ka kalla ka kama zuwa masallaci da wuri ba, gane Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata maka, kai ma bari ka masa biyayya. Bai kamata a ce wannan tsiron ya ɗauki hankalinka ka kama istighfari ba? Bai kamata a ce wannan tsiron ya ɗauki hankalinka ka kama salati don Allah ɗan uwa? Bai kamata ba ko da misali a wannan watan na Alƙur'ani, watan da aka saukar da Alƙur'ani, bai kamata a ce ka lura ka mai da hankali ka kama karatun Alƙur'ani ba ko saboda wannan tsiron? Yadda fi zalika, a zubar da ruwa ba tare da an biya ko kobo ba, a tsirar da tsiro ba tare da an biya ko kobo ba, da ayatin aya ne dalatin ala kamalin qudratin Allah ta'ala, wanda za a gane Allah yana da cikan kudura. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawan su ba mu'mine ne ba. La yan uwa musulmi, mu tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu mai da hankali wajen yadda abubuwa suke tafiya na rahamomi a gare mu. Bayan wannan fa ɗaya ne daga cikin yankin ni'imomin da aka yi mana. A yi ruwa a gona ta tsiro, wani sashi ne na ni'imomi. Ko da dai cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bawa, ai babu kamar ruwan sama. Ruwan sama ita ce Ummul ni'ima, uwar ni'imomi. Saboda duk ni'imar da za a yi maka, in babu ruwa kuma komai zai tsaya. To da Allah mu dubi irin wannan, Allah ya ruwa, Allah ya fitar da tsiro ba tare da mun biya ko kobo ba. Mu yawaita istighfari, shine abin da za mu yi Allah ya ji daɗi. Mu yawaita salati, mu yi la ilaha illallah, mu kula da sallah a lokuta, mu yafe wa junan. Ilmu la wa kana qala sido zaidat wa inna rabbaka, ubangijinka lawal aziz, mabocin rinjaye ne, mabocin girma ne, zuƙin zati yantaki min al-kafir, mai azaba ne ga kafirin, rahimun mai jin kai, rahimun bi zukuriya a tunatar da su ya rasulullah izna da rabbuka Musa. Yanzu za mu fara cikin wannan sura, za mu samu kissoshi guda bakwai daban-daban daban-daban. Akwai kissoshi cikin wannan sura guda bakwai. Yanzu za mu fara ne da kissar da ta fi kowace kissa yawa cikin Alkurani, ita ce kissan Annabi Musa da Fir'auna. Shi ne ya ce wa Haruna. Kissa na biyu, Bayan kisan Musa da Haruna za mu samu kisan Annabi Ibrahim. Kisa ta uku, bayan kisan Annabi Ibrahim za mu samu kisan Annabi Nuhu, wanda ya shekara 950 yana da'awa. Ta huɗu za mu samu kisan Annabi Hud. Ta biyar za mu samu kisan Annabi Salihu. Ta shida za mu samu kisan Annabi Lut da mutanensa. Salihu shi ne wanda za mu yi maganar taguwa na naƙatu Sali, za mu yi maganar ta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirƙire ta, ta fito tare da buƙatuwar mutanen Annabi Salihu, kuma sun nemi su kashe ta, amma ɗanta ya gudu ya koma kan fan da uwarsa ta fito, amma uwar za suka sare ta. Na shida shi ne za mu samu kisa Annabi Lut, wanda kafin mutanen Annabi Lut a duniya ba a taɓa samun mutanen da suka gabatar da namiji ya nemi namiji ba, su ne na farko, ma sabaqakum biya min al'alami. Na bakwai, wanda ita ce za ta zama kissa ta ƙarke a cikin wannan sura, kissa Annabi Shu'aib da mutanensa. Mutanen Annabi Shu'aib mutane ne 'yan kasuwa, mutane ne ma'auna, sun yi abubuwa da yawa wanda suka yi ta rigima da annabinsu. Wasu waɗannan kisoshi guda bakwai, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da jimlan abin da za mu ji a cikin su. Ma'anar kisa, za a baka labarin abin da ya faru ne a baya. Ka gane cewa bijirewa annabawa babu riba ce. Ka gane cewa ƙin karɓan saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan duniyar ba ta ba wanda suka ƙi karɓa ɗin fa'ida. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da cewa Ubangiji ya ce wa Musa qauma Fir'aun, mutanen Fir'aun zalamu anfusahum, sun zalunci kawunan su bil kufri da kafirci billahi da Allah. Wa banu Isra'ila bis ibadihim, suna ta bautar da turawa, kibdawa suna bautar da turawa a Sham, ka je ka same su a Misra. Wannan duk abubuwa ne da za a gudanar da su a cikin Misra. Ala za ku ji hamzatu da su malin kafiyar ta ku, yanzu ba za su ji tsoron Allah ba, su dace su bi Allah. Ala Musa ne, Musa ya ce rabbi, Ubangiji, da dai an aike ni wani gurin, amma a ce an aike ni garin Fir'auna, akwai matsala, akwai wata cakwakiya da ke tsakaninmu da Fir'auna. Dama suna nema na, suna cikiya na, na yi mari mutum ya mutu. Dama da ƙyar na bar gari, na kamo hanya na shiga Madayana, na tadda Annabi Shu'aib. To shine yanzu kuma na kama hanya ne zan je Sham, yanzu muka haɗu da kai Ubangiji, ka ce ga kanan a fadama, kuma za ka aike ni, ba aike ni wani gari. Ina kafu ane kan zebuni, ina tsoron kansu ƙaryata ni. Wairi kusadari, ƙirjina ke kunci, yadi in aka ƙaryata gaskiya nakan ji kunci. Da haka Ubangiji, anya za a daidaita? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zan aike ka wajen waɗansu ba, wajen Fir'aunan zaka je ka wajen shi, wanda ke neman naka yana neman ya kashe ka, wajen shi zaka je ka ga abun mamaki. Annabi Musa ya ce na amsa Ubangiji, zan je, ba tsayawa. Annabawan Allah, Allah ya ɗora musu ƙarfin zuciya da yarda da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu. Fir'auna ba yana cikin Annabi Musa. Annabi Musa an samu matsala tsakanin ɗan Ƙibɗawa da ɗan Banu Isra'ila. Ɗan Ƙibɗawa zai ɗora wa ɗan Banu Isra'ila kaya, Fir'auna, Annabi Musa ya ƙwace shi. Garin kwata shi Annabi Musa ba ya yi da nufi ba ne. Irin wai bari ka ɗan mari mutum ne. Ya yi tsawa sai ya ce, ni kake tsawa wa tsawa Musa? To, wannan kayan icen za a kai ne fadan Allah za a kai fa a dafa giya. Da Allah ku ji wannan magana. Wace fada ne kuma ake dafa giya? A ce fadan Allah, kuma a fadan Allah ana dafa giya. Wannan wani irin gegen Allah ne. Wannan Allah akwai tababbe wanda ke sa a dafa giya a fadan. Saboda haka tunda ba za ka hana ni, na ɗora maka. Annabi Musa ce ni za ka ɗora mai, ce ba za a ɗora maka ba, kai waye? To irin barin zo ɗan wanke ma fuska dan ka buɗe ido ka gani.
Annabi Musa da ya zo ya kurɓa mar mari, hau yana mari shi ɗin nan mari ɗaya sai ga kwanya a ƙasa. Hau sai kai ya fashe. Ya ce, "Ah, Ubangiji ne wa na yi, na so ya ɗan mare shi ne in koya masa hankali." To hankalin kuma gaba ɗaya ya fita. Annabi Musa bai ji daɗi ba, ya ce ba da niyyar mutuwa ne ba. Fa wa kazahu Musa ya faƙare a dai. Da ya mare shi sai ya mutu. To wannan abun ya jawo Annabi Musa ya bar gari. Daga ƙarke aka gano cewa Annabi Musa ne ya yi mari har ya kisa, yanzu bari a neme shi. Aka sa a nemo shi duk inda yake, ya kama hanyar Madayana. To shine da ya je Madayana, abin da ya faru ya faru a hanya, abin da ya faru na shayar da ruwa ya faru, ya je gidan Annabi Shu'aib, abin da ya faru ya faru na ɗaukan shi ai a kiwo, ya zama zai masa kiwo shekaru 8 ko 10 in ya cika. So da haka yayi kiwo ya cika lokaci, ya auren mishi da ɗan ƴarsa, ya kama hanya zai tafi sha dare ya yi, matarsa ta aihu, ga duhun dare ga ruwa ya sauka, sai kuma ya fita ya nemo ruwa, sai hango haske, inni ana sunaran, yana zuwa gurin haske, Allah ya ce inni ana Allah, ni ne Ubangiji. Yanzu kan ma ba wai wani abu ake ba, izhab ila fir'auna innahu daga. Annabi Musa aka ce koma kuma ka ce mun aiko ka wajen Fir'auna. Fir'auna fa da yake cikin shi ya bar gari, yanzu kuma ana son ya je ya ce masa ƙarya yake, shi ba Allah ba ne. Kaga ai abun akwai nauyi ƙwarai. So da haka annabta ba kowa Allah yake ba annabta ba, yana zaɓen wanda ya zaɓa ne. Haka ya zaɓi Annabi Musa ya tura wa Fir'auna, ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Ishaqa, ya zaɓi Annabi Lutu, ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi Annabi Haruna, ya zaɓi annabi wancan, ya zo ya zaɓi mafificin su, zaɓaɓɓen su Annabi Muhammad. Daga nan zaɓi ta ƙare ko bata ƙare ba? An yi ta zaɓi a baya, yanzu an zo an zaɓu kiyaruhum kitabuhum habibuna Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaɓi ya ƙare ko? Aiki ya ƙare, annabta ta ƙare. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Addinin ma ya cika gaba ɗaya. Ƙala ya ce ni aka kwani kazibun wai li kusa dare. Musa ya ce in an ƙaryata ni ba ba daɗi zan ji ba. Wala ya ɗali lisani, ni kuma ga harce na in ne fushi maganan baya fita. Da yawa wani wanda za ga mai inkina ne kuma mai fushi. In yan inkinan ya yi fushi ga maganan ba zai fita ba, ga ƙirji ya ga ya fashe da kuka. Da yawa kuna riskan irin waɗannan mutane. Saboda shi Annabi Musa harshen shi baya iya ce taro, sai dai taro taro. Saboda lokacin da yake ƙarami ɗin nan korewa ya same su a harshe, za mu samu labarin a gaba. Ba a kafa an yaka tuluni ba ma wannan ba, ba wannan nake ji ba. Ina jin tsoron daga na shiga garin Fir'auna ya ido biyu da ni ya ce a kashe ni, ba zai bari in isar da saƙon ba. Ina ba zai bari in isar da saƙon ba, ina zuwa kashe ni zai. Dan Fir'auna zalimi ne. Fir'auna wa Fir'auna zai lauta allazina dagu fil bilad fa aktsaru fiha al fasad. So da haka Fir'auna akwai barna. Fir'auna mutum ne wanda shi kisan kai ba komai ne a hannunsa ba, ba ya gabansa. Yanzu nan zai sa a kashe ka, yanzu nan zai sa a yanka ka, yanzu zai sa a yanke ma wuya a zubar da kai gefe. Da haka da haka ne fa kaffa qawmu fa dahu fasta kaffa qawmu fa dahu, ya tsoratar da mutanensa suka bi shi dole. Kala sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kalla.
قال كلا فذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Na'am.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Haka.
أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Allah ta'ala sai Allah ta'ala ya ce kalla, haka ba zai faru Musa, daga zuwa ba za su kashe ka ba, ba ma za a kawo wannan maganan ba sai tafiya ta yi tafiya. Kar ka damu ka je kawai. Ya ce ba komai Ubangiji. Faza ba ku tafi, faza ba ku te ati bi ayatina, Domin lokacin da fa'arsun tsaye yani akafu an yakazibini wa yaliqu sadri wa la yataliqu lisani fa arsil ila Haruna, ka hada ni da dan uwa na Haruna, wala wa alayhi zambu, dan ni na yi musu laifi, fa akafu an yakatuluni, in mun je ka hada ni da dan uwa na Haruna. Allah ya ce na hada ku akan aikin. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kalla fa ba ku tafi anta wa kuka da kai da dan uwan naka bi ayatina da ayoyin mu, inna mu in ji Allah ma'akum muna tare da ku mustami'una, muna jin mata kuluna abin da za a gaya mu wa ala kuma muna gani, ba za mu bar ku ba. Eh, ina tare da ku ina gani. Yanzu na Allah Ubangiji ya ce da Musa da Haruna su tafi, in sun je inna ma'akuma, ni ina tare da ku, dawa da Musa da Haruna dawa da Allah. Ko Allah ya ce yana tare da su, su biyu ne. To idan Allah ya karu cikin sun zama nawa kenan? To yanzu a lokacin ya bar sama kenan ya dawo Misra. Sun haɗu. In ka ce Allah na sama, ya sauko daga sama kenan ya dawo Misra, sun haɗu da Musa da shi sun je isar da sako. Allah ya wuce wannan. Allah ya wuce wannan dan uwa. Mustami'una, muna jin abin da suke faɗa mu. Fa'ata ya fir'auna wa qula inna rasula rabbil alamin. Ku je wajen fir'auna ku ce masa mu ‘yan aike ne daga rabbil alamina ilaika zuwa gare ka, anasil ma'ana banu Isra'il. In kun je ku gaya masa, amma in kun je, saboda haka shi wa'azi kullum yana da hikimomi irin tashi. Duk wanda za ka yi wa'azi kana sai ya karɓa, kar ka fara da ce mishi kafiri, ko ka fara da ce masa ɗan bid'a, ko ɗan ko arni, ko kaza kaza, ko ka fara kyaman shi, kana ganin shi ba abin kyama ne ba, kila ma ba za ka iya mai sallama ba. Ka san akwai gaban da ba a ma iya ma waɗansu daga cikin musulmi sallama. In mutum ya zo wajen sai ya zo da dariya, zuwa da wajen kare muku sallama sai ya tare ku da wasa da dariya, yana ɓatar da sallama. Ko kuma in ya zama dole zai ce salamu alaikum, na gaji a ɗan sama, wato ya mai da ku an na salamu alaikum. So da haka sai Allah ya ce wa Musa, in kun je ka saki ranka, fa qula lahu qawlan layyina, ku yi mishi magana a hankali a hankali, da Allahu ya tazakkara aw yakhsha, ko ya wa azanci ko ya ji tsoron Allah. Kana Fir'aun, bayan duk wannan abu da ya faru, sai Annabi Musa ya je lallashe shi, ya ce mu ƴan sako ne daga Ubangiji, ka yi haƙuri, ban ce dukkan mutanen Ƙibɗawa su yi imani ba, amma ka bar ni da a dukkan mutanen Ƙibɗa su yi imani ba, amma duk Allah ƴan mutanen nan da ba su da yawa, banu Isra'ila, turawan da ke cikinsu, turawan da ke garin nan, to da Allah ka yi haƙuri ka sake mu da mu da su mu je mu bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala guda ɗaya. Kala Fir'aun, sai Fir'aun ya ce, a wai me kace ne Musa? Ya ce mu ƴan sako ne daga rabbil alamina. Sai Fir'aun ya kalli mutane, bai ba ku mamaki ba, wai Musa ko ba Musa nan ne ba? Ce ni ne dai. Alam nura bika fina walidan, za a yi margogi. Ashe ba a nan muka rene ka ba, a nan ba muka tsinto ka a cikin ruwa muka rene ka, ko dai ba kai ba ne? Ya ce ni ne. Walidan kana ɗan yaro fa, an haife ka babu daɗewa muka tsinto ka cikin ruwa, kana ta ihu muka neman mai shayar da kai. Wala bin tsabina min umurka sinin, ka zauna shekara 30 muna tare da kai, ka girma duk fa kana nan, kuma kana cikin mu. Wai Musa ka manta ne ina ce kai ne ake ce maka dan Allah dan Allah, saboda kai ɗana ne, abin da na haushi kake hawa, rigan da na sa shi kake sawa, gurin kwanciya na nan kake kwanciya, sunan ka dan Allah, tunda ni ne Allah. Allah kar ka rufa hankalin wanda ya bauta Allah ya ga dimo ya ga tashi hankali. Yalbasu malabisa fir'auna yarkabu markaba wa kana yasamma Ibnu, ana ce miki dan fir'auna. Wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, kai mana irin aikin da kai, irin ta'addancin da kai mana a nan, ka kashe mana wani mutum. Wa anta min al-kafirin, a hali kana mai musu, kana jayayya ni ni'imati da ni'imana, na tsinto ka a ruwa, na zaunar da kai, na sha da kai, na ci da kai, na raine ka, Abun hawa naka hau, gurin kwanciya naka kwanta, duk abin da kake so shi kake yi. Muna sa mutane aiki, amma kai tun da ɗan Fir'auna ne ba a sa ka aiki. Ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so. Musa, a nan garin fa idan a wuni za ka ci raƙuma guda 10 za a yanka a soya a kawo maka. Ya ce duk na san wannan. Ya ce amma duk wannan abin da muka yi maka ba za ka bi mu ba. Sai Annabi Musa ya miƙe zubur. Ya ce wanda ya aiko ni shi fa ya halicce ka, ya busa maka rai, ya baka dama ka tafi ka dawo, numfashi nashi shi yake baka daman kashi, shi yake baka daman fitsari, abin hawan shi ya baka, abin shan shi ya baka, ya tara maka dukiya, amma ba za ka bi shi ba. Bai rama ba. Nan ne ma kai babban ramuwa. Sai ce to jayayya za ka yi da mu? Ce ba jayayya ba. Na yarda ka mun waɗannan abubuwan, kai kuma ka yarda wanda ya halice ka ya maka waɗannan abubuwan, kai ma ka yarda, ni ma in yarda. One one. In dai za ka yarda da wancan, ni ma na yarda da wannan. Wa anta min al-kafirin. Qala, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, duk waɗannan abubuwan da ka faɗa na maka biyayya ne, wa ana min adh-dhalin. A lokacin ni ba annabi ba ne. Ma ta ni la ba da min ilm, ba wani shiriya da ya zo min daga Allah. Fa farattu minkum, da na gano cewa ku batattu ne, sai na gudu daga cikin ku, lamma tuku, lokacin da nake jin tsoron kar ku halakar da ni. Wa wahaba li hukman, to yau Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya bani ilimi. Wa wahaba li hukman waja'alni min al-mursalin, yau ni annabin Allah. Wa tilka ni'matun tamunnu alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. الله أكبر.
Annabi Musa ya ce wa tilka ni'matun. Fir'auna, waɗannan ni'imomin tamunnuha alayya, kana mun golo su. Ana batta banitar da iyayenmu banu Isra'il. Ba ni tilka ita kasta abida, ka riƙe su bayi. Ka riƙe su bayi. Walan ta'budni la ni'matika. Qala fir'aun. Sai Fir'auna ya ce li Musa, ga nan Musa. To yanzu dai duk dai ma mu daina wannan magana. In ce ka ce duk ba shi ne ba. Wa ma rabbul alamin. Ka ce ku jakadu ne na rabbul alamin, to waye rabbul alamin? Gaya mana wane ne shi? Allazi kunta innaka rasulu, wanda kace ya aiko ka, waye shi? Ai shay huwa. Wane ne rabbul alamin? Wani man la yakun sabili ila alhaqi ila ma'rifati alhaqiqi. Wa inna ma ya'rifu bi sifati ajabi bihi Musa. Ana gane Allah ne da siffofin da Annabi Musa ya faɗa. Sai Annabi Musa ya miƙe ya ce kana son ka gano rabbul alamin? Ya ce eh. Ya ce to rabbus samawati wal ard, wanda ya gina wannan sama, ya gina wannan ƙasa. Duk iskancin Fir'auna dai bai yana ce shi Allah dai bai san da ya ce da shi ya sama ba. In ya ce shi ya sama sai mu ce to naɗe ta. In ya ce shi wannan ƙasa sai mu ce naɗe, za mu zo da wata naɗe. Ko zai iya naɗa ƙasa? Ba zai iya ba. So da haka rabu samawati wal ardi ma bainahuma. Ubangijin sammai bakwai da ƙasa da abin da ke tsakani, in kuntum muqinin, in dai ka tabbatar da cewa akwai wanda ya yi su, to shi ne ya aiko. Ƙara Fir'aun, sai Fir'aun ya ce liman haula, ga wanda ke gefe, ala tasami'un, ala ku ji wannan aikin banza. Na ce ya gaya mana wane ne wanda ya aiko su, kuma kaji a maimakon ga tambayan da aka yi mishi ya je ya ba da wata banzan amsa. Ai mu ba wai muna tambayar ka sama da ƙasa ba ne, an daɗe ana ganin sama da ƙasa tun ba a yi ka ba. Na ce maka wane ne wanda ya aiko ka, kuma ka ce mu wani rabu samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Da Allah ku ji ya ba da amsa daidai, aka ce bai ba da amsa ba, bai ba da amsa ba. Tunda ya dama ana neman da yadda za a ce an kada shi da ƙarfi ne. Kala Musa, sai Annabi Musa ya ce to har yanzu ba gano ba, to rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalun. Ubangijin da ya yi ku, wanda ya iyayen ku tun na farko. Fir'auna, ubangijin da ya halice ka yayi wanda ya haife ka, ai wanka kai. Wa in kana dakila liya. Kala, sai Fir'auna ya tuntsire da dariya.
Ka san in sarki ya murmushi guri kuma zai kwamre da dariya. Dan shi ba dariya yake ba, murmushi zai yi, kowa kuma sai wage bai. Aka tuntsire da dariya. Sai Fir'auna ya ce inna rasulukum allazi ursila ilaykum la majnun. Wannan wanda ya ce an aiko gare ku na mahaukaci ne. A tambaye shi wancan zai ba da wani amsa ba shi ne ba. Ai baka ba da amsa daidai ba. Gaya mana wane ne aiko ka. Sai Annabi Musa ya ce rabbil mashriqi wal maghrib, ubangijin gabar, ubangijin yamma, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakani, ubangijin gabar da yamma, ubangijin kudu da arewa, da abin da ke tsakani, in kuntum taqilun, in dai ku ba mahaukata ba ne. Eh, kaga Musa ya fara cika da fushi. An ce mar mahaukaci, kaga yana neman ya rama. An ce wanda yake ce an aiko shi nan mahaukaci ne Musa nan. Sai ya ce to ko gane wata ubangijin gabar da yamma, kudu da arewa, in ku ba mahaukata ba ne. Kaga da alamun za a rama. Rigima ya fara zai afku. Da ne Musa ba zai yadda ka karyata Allah a zauna lafiya da shi ba. In kana son lafiya da Annabi Musa, wallahi in ka mare shi ba zai kula ka ba. Da za ka zo ka ɗauki sanda ka daki Annabi Musa, ko kallon ka ba zai ba. Amma kana ce Allah shi ƙarya ne, to shi kenan ta tafasa ba muciya ta ɓace, ta hankali ya zo. Ƙala sai ya ce layin takarta ilahan gairi. Sai Fir'auna ya kujera ko na mulki ya ce Musa, in har kuka riƙe wani Allah ba ni ba, la in takarta ilahan gairi, in ka yadda ka riƙo wani Allah ka ce da wani Allah ba ni ba, la aj'alannaka min al-masjuni, zan kai ka kurkuku a manta da kai. Zan sa a kai ka kurkuku a manta da kai kamar ba a yi ka ba. Yanzu zan sa a ɗaure ka sijin. Shi kuma Fir'auna yana da wani irin kurkuku. Fir'auna mugu. In an kai ka kurkuku to za ka tadda an yi turaku guda huɗu. Za a kama ƙafan ka ɗaure nan, a kama ɗayan ƙafan a ja, sai hantsanka ya fara fidda jini tsakanin cinyanka da cinya, sai a ɗaure. Sai a kamo hannunka a ɗaure nan, a kamo hannunka a bankare, sai ƙirjin zanen ƙasusan ƙirjinka sun fito, sai a ɗauki dutse a ɗora a ƙirjinka. Wa fir'auna zilauta allazina ɗagaw fil bilad fa aksaru fiha al fasad. Fir'auna babban kafiri ne, ya ce zan kai ka kurkuku yanzu nan, in dai baka dawo daga cewa akwai wani Allah ba ni ba, zan kai ka kurkuku. Qala lahu Musa, sai Fir'auna, ka kai ni kurkuku a walau ji tu bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani alaman da akwai Allah din, da zan zo da hujja ma ba za a bar ni ba. In na zo da hujja ba za a bar ni ba. Qala fir'aun, sai Fir'auna ya ce fati bi in kunta min as-sadiqin.
قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحير عليم. وجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Daga nan kun lura ana ta Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa. To yanzu Annabi Musa ya ga zai shiga koman Fir'auna. Sai ya dawo ya kwantar da kai, ya ce Allah ya taimaki sarki. Ko da zan zo da dalili, ai da an fara ce uwanka to uwan mutum ma uwan shi. Ina ga haka aka fara ko? Za ka ci uwarka, ya ce mutum ma zai ci uwan shi. Amma yanzu da ya ga za a zarge shi, Annabi Musa sai ya ce to Allah ya taimaki sarki, ko da na zo da dalili. Sai ya ce to zo da dalili. Zo da dalilin. Qala fir'aun fati bi in kunta min as-sadiqin. Nan take Annabi Musa sai aka ya ɗauki wannan sandan nashi, fa alqiya, sai ya jefar da ita tsakiyar taron rundunar majalisar Fir'auna. Yana jefar da ita, bai za yi su ubanin mubin, sai ga wata mahaukaciyar macijiya babba ta miƙe. Sai wata macijiya ta miƙe. Wanda za a yadda hu? Wanda za a yadda hu? Sai ya fitar da hannunsa.
Da ya jefar da sanda, yana jefar da sanda sai ta zama wata irin macijiya. Macijiyar ta Annabi Musa a haka za ta kai kaman saɓi 60 haka, da kaurinta shi ma zai kai saɓi 60, tsawon zai kai saɓi 60, amma kuma irin wani masifan hanzari da take da shi, ka ɗauka kaman ɗan sililin abun mazari take. Ga ta da kauri, ga masifan hanzari da sauri, girman jikinta bai hana ta hanzari. Nan take da ta juya, ta motsa, ta ɗaga kai, ta kalli Fir'auna, suka yi ido da ido. Ga idan mage ga nan. Wannan za a yadda. Sai Fir'auna ya ce to, sai sa hannun shi a hammata ya fito da ita. An ce ba gaba da ya kai ba. Fir'auna da ya ganta ta miƙe ta waiga, da ta ɗaɗɗaga bakinta sama, irin za ta yi hamma ɗin nan, yanzu ne ta taso, za ta ɗan yi hamma ne ta rufe baki. Da ta ɗaga leɓenta sama, leɓen sama, leɓen ƙarke, wallahi sai da ya taɓo sama ta ɗaya. Ba wanda ya ga iyakan leɓen sama. Leɓen ƙasa kuma yana ƙasa. Fir'auna dai da ya leƙa sai ya ga da shi da mutane suna ɗan wani gefe ne a bakin. Ya ce to wannan rigiman ba ƙarami ba ne. Ya ce to Musa, mun gani, mun gani, ka riƙe ta, ya haƙuri riƙe ta, mun gani sai mu yi bayani. Da ni ne ba ko kai sai ce ba zan yi bayani ba sai ka amsa. Ko amma da yake annabin Allah yana tafiya ne cikin umarni. Annabi Musa da ya tashi sai ya ɗauki hannun shi, sai ya jefa a tsakiyar bakin, sai ta dawo sanda, sai ya cake ta a ƙasa, sai ya sa hannun shi a hammata, sai ta fidda wani irin fari mai tsananin gaske, ba wanda zai iya kallon hannun. Sai Fir'auna ya ce mun gani, mun gani, mun gani. Sai ya sake mayarwa a hammata, sai ta kawo ta dawo inda take, wani za a yadda. Iza hiya bayda'an lin nazirina. Da Fir'auna ya ga wannan ya ce kai liman lil mala'i haula, ya faɗa wa jama'an da ke gefensa, ina za la sahirun alim, kai wannan boka ne babba. Musa dama ashe an ji an koyo bokanci ne, wai wannan babban boka ne. Kaga su a lokacin sun an ce babban boka kamar a ce babban kudubi, wato wanda ya wuce shehannai. Wannan babban kudubi ne ko babban gausi ne, kawai kai babban kudubi ne. Lalle ashe ka zama babban mutum ne ba mu sani ba. Saboda lokacin a duniya babban mutum shine wanda ya iya bokanci. Haikun alima yuridu, amma ina son in sanar da ku yana nufin an yi kurji ku ya fitar da ku min arlikun daga barin ƙasar Misra bisiri da sirinsa. Wa ma za ta muruni, manyan 'yan majalisa menene shawara? Kalu 'yan majalisa suka ce arji'uhu, a bashi masauki ya je ya zauna, wa akawu da shi da ɗan uwansa, ba shi masauki sarki, wa ba aska aika fil madaini a birane hashirin, ka ce kana taro jami'i ya atuka bi kulli safarin alim, a zo maka dukkan ƙwararre wajen bokanci, masani, babban malami, duk wani babban malami, ban shehi, duk wani babban gausi, a je a zo da shi, a kawo shi. Duk wani Ustaz wanda yake mai ɗan gemu a zo da shi, mai ɗan wando a zo da shi, mai iya karatu ma a zo da shi, duk wani ɗan iska ƙwararre a yadda za a yi bokanci a zo da shi, domin mu san yadda za mu yi mu rinjaye shi. Sai Fir'auna ya ce na karɓi shawarar. Waje a mai salatu limiqati yawmin ma'lum, aka tara masu sihiri a guri wanda yake abin sani. Wa waqatura lokacin walha aka taro duk garuruwa. Fir'auna sai da ya aika wa manyan garuruwa, manyan birane guda 70. Duk inda wani mai sihiri, duk inda wani boka yake, duk inda wani ƙwararre yake, ya maza ya zo, ya ana neman shi. Kuma aka ce duk wanda zai zo ya zo kan shi tsaye, za a biya shi lada mai yawa, kowa zai dawo da dukiya mai yawa. Ba ana magana in ka zo za a baka ɗan kuɗi ne kaɗan ba, a duk wanda ya zo zai dawo da kuɗi da yawa. Wajen miya sarata limin kati yau ma'alo wakila lin nasi. Fir'auna da aka gama taro aka yi masa wata kujera babba, riƙaƙƙiyar kujera wanda duk taron mutane suna ƙarƙashin shi. Fir'auna ya waiga gabar da yamma, Fili ya cika, fili ya cika. Masu sihiri sun zo, waɗansu sun zo da kayan sanduna a raƙuma, waɗansu sun zo da kayan iya igiyoyi, igiyoyi, sanduna, haka aka tara tari guda, ba za ka iya ganin iyakansu ba. Tsibi, kowa ya zo zai gwada a sa'asa. Kuma Fir'auna ya ba su albishir. Wakila linnas, ya ce wa jama'a, hal antum mujtami'un? Kai, kun zo? Aka ce mun zo. Ya ce na yi farin ciki saboda taron Fir'auna bai taɓa yin taro kamar wannan ba. Kun taru da Allah na nattabi'u sarata, za mu bibiyi waɗannan masu sihiri in kanu humul galibu, idan suka yi rinjaye. Walamma ja'a saratu, alhamdulillah. To yanzu dai an taru, ga tsibin igiyoyi, ga sanduna, ga Annabi Musa yana gefe yana ta dariya da shi da ɗan uwan shi, su su biyu tak, ba kowa tare da su a lokacin, ko mutum ɗaya ba su samu ba tukuna, su biyu ne tal. Ga taron da aka yi, ba ana maganan dubbai ba ne, ba ana maganan dubban mutane ne, miliyoyi mutane ne iyaka ganinka, sanduna iyaka ganinka, igiyoyi iyaka ganinka. Kuma za a yi wani abu wanda ba a taɓa yi ba. Fir'auna ya faɗi cewa waɗansu baƙi ne suka ce suna da wani Allah ba mu ba. Ku kuna ganin zai yiwu? Ana ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ai da ka barin mun dike za ka bari, ku bari kawai sai mun kure ƙaryarsu, sai mu taka su. Yanzu an taru, yanzu za mu ji me zai faru. Allah ya sa annabi ya cece mu da Alƙur'ani. Allah ya gafarta mana, Allah shi ya fi mana, Allah ya karɓi ibadojin mu. Ubangiji, wannan azumi da muke, ga azumi na tafiya wasa wasa, azumi yanzu nan za a fara cinye 10. Haka muna fatan Allah ya karɓi wannan ibada namu.
Amin.
Yadda Allah ya karɓi ibadun waɗanda suka zauna tare da Annabi Muhammad Allah ya karɓi ibadan.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yabe mana zunuban damuwoyin da muke da shi a wannan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana iyakansu.
Amin.
Alfarmar Maulana Rasulullah. Akwai tambaya ne? Akwai tambaya tun na jiya ma ka ba su? Na'am. Ba shi. To bai. To.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda sanarwa ya gabata na an nemi fi sabilillahi dangane da man da za a sa inji, an yi na kwana 3, an yi shi. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumin shekara nawa a rayuwarsa? Sannan nawa ne yayi 30, nawa ne kuma ya 29? Sannan sai mai tambaya na biyu yana cewa yana roƙon shehi ya ƙara jan hankali ga ladanai wajen matuƙar kula da lokaci. Yawanci ladanai ba sa la'akari da lokuta, lokaci yana shiga yana fita. Yace a ja hankalin ladanai. Sannan tambaya na uku yana cewa shehi ya ja hankalin irin manya ɗin nan wanda ba sa son a cika sahun sallah da su. Wani babban in ka zo ka haɗa kafa da shi sai ya janye. To nan shi ma yana ƙara roƙon shehi a roƙi mutane.
To, na so wannan amsan mu ƙara za mu ba da ta, amma za mu jaddada ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumi nawa yayi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azumi ne guda 9 ko guda 10. 9 ko 10, saboda sai da aka dawo Madina aka fara azumi. To waɗannan azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, akwai hadisi cikin Sunan Abu Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallama a Abdullahi da Abbas yana cewa lamma sunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka yi azumi da manzo Allah tusa ashiruna 29 aksaru mimma sunna ma a suna, mafiya yawan abin da muka yi azumta tare da shi 30 ne. Ko da yawa yawan mu suna ce Annabi bai cika azumi, a'a, Annabi yayi 29, Annabi yayi 30, wallahu alam. Tambaya na biyu jan hankali ne, kamar roƙo ne. Ladanai, ina ga wanda ya zo wajen tafsirin darajiya ya jiya da na ɗau dogon lokaci ina magana akan ladanai da limamai. Ba ladanan ne kawai ba a wannan zamanin. Mafi yawa a wannan zamanin har wanda suke ƙoƙari ma su wuce gaba su yi sallah, waɗansu su suna da buƙatan gyara. So zamani ya kai galibi mun saki karatu, amma muna da buƙatan jagoranci da shugabanci. Kuma dole ne a lura da yadda ibada yake da abubuwan da aka tsara.
Kun ga in kun zo za ku lura, shi liman kullum yana da abubuwan da aka tsara mishi, haka ladan. Karatun fatiyarka ta raka'an farko ma yadda za a karanta fatiha, to za ta fi raka'a ta biyu tsayi. Kamar yadda raka'a ta biyu ta farko za ta fi raka'a biyu ta biyu ta tsayi. Raka'a ta biyu za ta fi raka'a ta uku tsayi. Raka'a ta uku ta huɗu ita ce za ta zama ta ƙarshe. Ma'ana raka'o'in farko da karatunsu da tsayuwarsu zai fi raka'o'i na biyu tsayi. Don haka ma aka kawo mana farko fatiha da sura, na ƙarshe aka kawo musu fatiha kawai. Tayyan farko za ta zama gajeruwa, tayya ta biyu za ta zama doguwa. Waɗannan abubuwan ma dole kowane mai limanci ya lura da su. Don in ga mutum yana canza su kamar bai fahimci ƙawa'idi da alari da Ashmawi ba. Saboda haka ladani shi ma dole yana da irin waɗannan ƙa'idojin. Abin da ya sa kar masu ladanci su duka ce kamar an raina su, a'a, wallahi wasu diku kamar saddaka kalaman kansa baka. Masoyinka wanda ya gaskanta ka ba wanda ya karyata ka ba. Don Allah muna roƙo da babban murya. Ladanai su lura da yadda lokaci yake tafiya yana dawowa, yana tafiya yana dawowa. Dole ne a riƙa lura da yadda za a kira sallah a lokacin da rana ta faɗa. A lura da lokacin da za a kira sallah lokacin da alfijir ya keto. Da yawa mutane sun dogara ne da sai sun ji asalatu za su bar cin abinci. Da yawa yawa mutane sun dogara ne da sai sun ji asalatu. Da yawa muna sauraron waɗansu ladanai, gaskiya abin yabawa ne, abin sawa albarka, da fatan Allah ya ƙara daidaita harsunansu. Muna sauraron waɗansu kuma gaskiya abin damuwa ne. Dole ne ku kiyaye, an dogara da ku. Wallahi wani ba zai bar cin abinci ba sai ya ji an ce asalatu. Kuma wani irin abu ma da yake da tashi hankali, galiban mutane sun dogara da ladanan masallatansu. In aka kira salata a wani masallacin sai a ce a muna kiran mu ba a kira ba. Da yawa ina fatan za ku yarda da ni a wannan. Da yawa sai mutum ya ce na gidan, wallahi idan ka je wani ya kira a salatu to ya kira ne na duk gari ne. Ko na gidan ku ya kira ko kada ya kira, kila na gidan ku cika koshi ka ɗauka ne. Dole shi yana can sai ya gaji ma wani lokacin ma sai an fara sallah yake farkawa ya kira a salatu. In ka dogara da shi zaka wayi gari baka da azumi. Don Allah mu riƙa kiyayewa, mu riƙa tsarewa sosai, mu riƙa kula, musamman yanzu ɗin nan alfijir zai keto 5:19. Alfijir ya keto. Kaga ai babu daɗewa muke ce muku 5:25. To yanzu ka kai da 25 abu ya riga ya nisa. Da minti 19, da minti 20 ka kira a salatu. Yana iya yiwuwa ya koma, yana iya yiwuwa ya dawo. Yana iya yiwuwa ya koma, yana iya yiwuwa ya dawo. Rana galibi ma ba sai an faɗa muku lokacin yin ruwa ba, galibi kuka buge gudu da gudu ku ya. Damuwar ta fi a wajen tsaida cin abinci. Damuwar ta fi a wajen tsaida cin abinci. Amma yanzu rana za ta faɗa da minti 39. Da minti 39 yanzu rana ta faɗa. Kaga maimakon da minti 40 ma da biyar. Yanzu kuka lura, saboda dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya kawwirin laila ala nahar wa kawwirin nahar ala layl. Wani lokaci rana yakan shiga dare, dare yakan shiga rana. Wallahu alamu, a dai nan nahiyar namu abin da yake kasancewa kenan. Don haka don Allah ladanai su kula. To game da haɗa sahu, to cikar sallah dai cikar sahu. Daidaita husi ne daidaita sallah. Matsalar da ke faruwa wani lokaci shi dattijan da yake ki, kuma kuna da wani abu ne wajen daidaita sahu sai ku taka mishi yatsa. To kaga kun ta kotsiya. Dama yana gudun da yatsa sai ka zo ka taka mishi yatsa. To kaga sai a rare kan ka sake ma wani tsawon ma Allah ji kan malam shi Abu sai Allah ka jaddada ma shi Abu Rahama. Allah wannan bawa na kamalan shi Abu mun yi da shi, Allah ka ji kansa. Ya zo ya ce malam ya ka ce wai in bar yatsa na, to jiya wani shegin yaro ya taka ni, ga mun yadda za mu yi da shi. Na ce to da malam ya yi abin da ya zai ga mun gaskiya. Saboda haka da Allah wajen haɗa sau a daidaitu a lura da cewa kafaɗa ne ma aka fi son kafaɗa da kafaɗa ta haɗu. Idan aka cika miƙe kafa za ga tsakanin mutum da mutum kuma akwai tazara. Amma a sani haɗa sahu yana daga cikin sallah. Don Allah kar a zo a ce ka daidaita sahu kai ta fushi. Jahilci ne yake sa ma mutum ya ƙi yadda a haɗa sahun da shi. Alamu ne na jahilci. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye imanin mu. Na saurare to.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa yana roƙon shi ya ja hankalin iyayen da zaka ga suna haɗa yaran da suka girma ɗaki ɗaya, suna cuɗanya su wajen su kwana tare a cikin ɗaki. Sai mai abin da na gaba ce yana roƙon shi ya ƙara musu ƙarin bayani akan salatul tasbihi. Sai na gaba yake cewa menene hukuncin wanda yake sahur daidai ƙarfe 5:30, yake yin sahur ƙarfe 5:30?
Wani fara da na kirke yake cin abincin safe da ya karya da 5:30 mutum ya ci abinci, wallahi bai da azumi. A dai wannan yankin namu, ban san kila ko ni na gani na a wani gurin ba haka ba, amma mu dai a nan yankin namu mutum ya ci abinci 5:30, to tabbas kawai ya ci ya karya, ya yi karyawar safe. Wallahi ba shi da azumin wannan, dole sai ya yi kala'i ya kuma yi kafara, domin da gangan yayi, da gangan yayi ba daidai ba ne. A to Allah ya uwa mu lura, a lokacin da aka ce kana da yara maza da mata, dole ne ka raba tsakanin maza da mata. Idan ka lura, mai risala ya gaya mana irin wannan ladabi cewa idan yaranka suka kai shekara 7, wa yarfarruqu bainahum bil maraji, a raba tsakanin kwanciyarsu da 'ya'ya mata, ya zama gurin da 'ya'ya mata suke kwanciya daban, gurin da yara maza suke kwanciya daban. Kar a riƙa bari da yara maza da yara mata suna kwanciya guri ɗaya, ko da ƙanana ne. Ka fara samar musu da saba tun lokacin da ga sun kai shekaru huɗu, to ka a fara raba tsakanin yara maza da yara mata, dan ba daidai ba ne. Sai menene kuma?
Wannan yana cewa shin ya halatta, ko kuma yana cewa a ja hankalin mutanen da wani zaka ga yana ajiye amfani
Eh, to wai a ja hankalin da mutane, wani za ga yana aje amfani don ya yi tsada, kai sai ka zo ka ja hankalin nasu, ka ci mugu ne, mutane suna neman riba.
Wani kuma yana ajiyewa har sabo ya zo ya tarar da
Eh, kai ba baka da yi ba ne, tunda ni da kai ba mu da shi za mu aje ne. To wani wa'azi yake so a yi wanda aka ja hankalin mutane. Manzon Allah yana cewa albarakatu liljalib, Allah ya ƙaro albarka ga wanda suke kawo abinci su da saida. Karewar riba ya tabbata ga wanda suke saya su ɓoye suna jira su yi tsada. Yana daga cikin abin da musulunci ya ƙi, sayan kaya a ɓoye a jira sai ya yi tsada a sayar. Yana daga cikin abin da shari'a take kyama ƙwaran gaske. Yana daga cikin abin da ba a so ƙwarai. Saboda yanzu in ka lura, mafi yawan amfaninmu da su katuwar gona take ko menene babban gona, da ba su saya sun kwakwashe sun ɓoye ba, ai abubuwan zai sauƙi. To amma an sassaya ne an je an ɓoye, dole ne ya zama ba shi a kasuwa. Duk abin da ya karanci a kasuwa dole ya tsada. Masu kwashewa su je dubban buhuna su tara don ya yi tsada sannan su fito su sayar, akwai illa ga wannan abu. Insha Allah za mu yi bayani akan salatul tasbih idan Allah ya kai mu gobe, saboda guri ya ƙure kuma sallah ce mai alfarma mai albarka. Da aka fatiha salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan kame kame da ake, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah waɗanda suke yin wannan abu da wanda suke shiryawa, Allah ya shirye su. Allah ka ba mu mafita alfarman fatil katimi wa ala alihi haka kadari wa miqdari lafi. Assalamu alaikum.